Masha Allah, masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah da muka faro da labarinsa, labarin ɗan gwagwarmaya matashi mai burin hawa jirgi. Duk da dai mun ji yadda kusan za a iya cewa ya sauya ya koma matashi mai burin tafiya a mota, wanda kuma mun ji inda ya zo. An sha gwagwarmaya a kan hanya, ga kuma ƙalubale daban-daban wanda matasa ya kamata a ce sun wato ɗauki darasi a cikin wannan labari da wannan bawan Allah ya sadaukar da kansa, ya ga ya kamata a ce ya zo ya ba da labarinsa domin ya kasance mana wato izina da kuma abin ɗauka da kuma ƙoƙari na cika buri ga dukkanin wani matashi. Tunda mun ji yadda ake ta gwagwarmaya a gidan ajiya da gyaran hali, amma fa na Algeria. To a ƙarshe dai mun ji ya gaya mana yadda ya lulluɓe wancan matashin da ganyayyaki, shi kuma ya koma bayan ganyen, wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na shida kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na bakwai, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a kashi na bakwai.
Assalamu alaikum.
To, mun ji yadda gashi ka zo kuna ta ƙoƙari, ku fa sai kun fita, kuma ko tsoro ba kwa ji na cewar garin fa fitan nan za a iya ganin ku. Me ya faru? An samu an fitan ne ko an yi ram da ku?
Ka san a duk lokaci ni tun a tafiyata da wannan ƙalubalen na gaskiya tsoro ya fita daga cikin rayuwata.
Gaba ɗaya ba tsoron.
Gaskiya babu tsoro.
Amma kuma akwai inda ka ce ka yi kuka ai.
Ai a inda na yi kuka farkon tafiya kenan.
Eh.
Ka san baka saba abu ba, lalle zai baka wahala a cikinsa. To muna wannan bayan na je kujen ganyen nan na kwanta, shi kuma na lulluɓe shi da wannan ganyen jikin wannan wayar, shi kanshi ya fita da rabin jikinsa, kawai ƙafarsa ce ta rage.
Ƙafarsa ta rage a ciki.
Eh, sai fitilan nan da take haskowa wanda take biyo ta tare da kyamara.
Wannan security camera.
Eh, tare da biyo ta da kyamarar nan. Ta hasko kan ta juya tana ɗaukan sakanni. To bayan ta koma, muna ganin ta koma ɗin nan, sai na je na ƙara banƙwara shi wayar.
Wayar.
Eh, kawai sai ya fice shi. Bayan ya fice sai na zuro kaina haka, yana ta ƙoƙarin shi ma ya banƙara wayar.
Kai ma ka samu ka fita.
Yauwa, in samu in fita. Kawai na gama fita kenan, ƙafata ce ta rage guda ɗaya, sai fitilar ta ƙara dawowa.
To.
Sai ya janyo ganyen nan sai ya lufe ni, shi kuma sai ya ɓuya a jikin ƙasan wani gini.
Ya rufe ka.
Tunda inda muke fita kamar wani waje ne, hanya ce haka.
Eh. Hanya ce gurin.
Yauwa.
To ba a wucewa irin motoci a ce ana wucewa ko kuwa mutane masu tafiyar ƙasa?
Gaskiya hanyar ba a wucewa saboda jeji ne gaskiya.
Oh, to gurin a jeji yake.
A jeji ne kawai suka bayan inda muke da jeji ne suka zagaye shi saboda security haka. Hanya ce dai ba ƙaramar hanya ba gaskiya.
To, tunda ka ce kamar tafiyar kusan awa ɗaya.
Tafiyar kusan awa ɗaya gaskiya.
To.
Bayan mun kyamarar ta juyo da fitila ɗin nan, bayan ta ƙara komawa.
Lokacin ƙafafuwanka su ba su riga sun fita ba.
Yauwa, ba su fita ba.
Shi ma yana ƙoƙarin ya banƙara ka fita.
Yau bankara. To bayan ta koma ne sai ni ya bankara, sai na fito da ƙafata.
Kai ma ka samu ka fita.
Yau sai muka fita.
Kuma ka ce shi wannan mutumi kusan haɗuwanku a nan wannan gida ne kawai. Amma aka haɗa kai ana ta wannan, ba zan ce ta'asa ba, zan ce ƙoƙari da a fita.
Eh, daman na ce ma a wancan baya na ce ma ɗan Kano ne shi. Mun haɗu da 'yan Kano. Mun haɗu da ɗan Kano.
To a cikin gidan.
Eh, a ciki. To ai shi ne.
Mm. To wannan ɗan Kano ɗin ne.
Eh, ɗan Kano ne.
Su sauran kun ka ce wasu dai yawanci ba ma 'yan nan wajejeninmu ba ne.
Gaskiya dai koma 'yan ƙasan mu ne, ba irin 'yan arewa ba ne ba gaskiya.
Mm.
Ba 'yan arewa ba ne.
Mm. Ku ne dai masu ƙoƙari na dabara.
Yauwa kawai.
To. Mm.
To sai a lokacin da muka fita daga wannan waje, mun fita muna ta tafiya dai muna ta tafiya.
Mm. To a lokacin bayan kun fita, titi ne gurin?
Ba titi ba ne gaskiya.
Su ba ta titi suke bi ba ta nan bayan?
Ai bayan ina tunanin kamar wata hanya ce Ta sirri ne ko Yawwa, da ake
Oh, tasu. Tunda ka ce idan za su fita patrol, wataƙila ta nan suna fita ta nan.
Tunda ko akwai hanyar da ina tunanin ko in wani abu ya faru ana bin hanyar ta baya tukunna, a bi bypass a bi ta ta baya. Sai mu muka samu muka fita. Daman hanyar da muka bi gyara ake yi a wajen. Sai muka bi ta wajen muka gudu. Muna tafiya, gaskiya mun yi nisa, kwanan mu ɗaya a cikin wannan wajen.
A kan hanya ɗin?
A cikin wannan wajen muna ƙoƙarin ya za a yi mu fita. Ai a A security, eh, akwai security ai kan ka fita cikin gari.
Oh, kwanan ku ɗaya a gurin? Da gari ya waye fa, kafin ku fita, gari bai waye ba ne?
Ai ba ma mu fita ba daga wajen bayan gari ya waye, sai da daddare.
Kuna gurin?
Muna wajen.
Ba sa zirga-zirga a gurin?
Gaskiya fitilan nan doguwa ƙatuwan nan da take haskawa ita take zirga-zirga da daddare a wajen.
Sufa ba sa yi.
Da safe security ne kawai, 'yan sanda suke zagaye a wajen, sai dai ku hau saman bishiya gaskiya.
Don haka saman bishiya kuka hau?
Muna saman bishiya gaskiya, sai da daddare yayi muka samu sannan muka fita daga cikin wannan wajen. Da dabara shi ma a wannan wajen. Dan katanga ce muka hau, sai da ya hau kafaɗa ta.
Kamar yadda ka faɗa a baya.
Yawwa, ya hau kafaɗa ta, na tura shi katangar. Akwai wani ɗan riƙo da zai riƙe abin, ya ɗan hau saman katangar. Sannan ya riƙo hannuna, na yi tsalle, gaskiya na yi tsalle ya kai sau 5 kan ya riƙe hannuna.
Amma ku duk wannan abin ba kwa tunani cewar idan aka gan ku kuma kun jiƙa ma kanku aiki?
Gaskiya in aka gan mu a wannan waje labari ya canja. Dan in aka kama mu mun Mun yawwa, mun san haka, mun koma 'yan ta'adda kenan.
Kun san haka? To ai a to duk wanda zai yi wannan waje da mai security irin wannan. Amma dama bayan wannan ta ƙasa da kuka bi kafin mu je garin Algeria, bayan ta ƙasa da kuka bi, na ɗauka kuna wannan kun fita waje gaba ɗaya. Akwai wata katangar kenan wanda sai da kuka hau kuma?
Ita katangar da muka fita daga cikin birsin ɗin nan ita ce
Inda kuka bi ta ƙasa daban.
Wajen waya.
Wajen waya.
Daban.
Don haka daga nan kuma akwai katanga wacce kuma sai
za ka haura cikin gari. Ita ai wannan wayar ita ce ta raba tsakanin birsin ɗin nan da wannan hanyar. Ita kuma katangar ne ita ce ta raba tsakanin wannan hanyar da cikin gari kuma.
Da cikin gari. To kuma duk a gewayen bursin ɗin Don haka ka ce sai da kai masa ka ɗora shi a wuya shi ya hau, kai kuma kai ta tsalle ya riƙo hannunka.
Bursin ɗin yake, a gewayen bursin ɗin yake. Sannan ya riƙo hannuna. Sannan muka shiga cikin garin Algeria.
To ba a sa irin riga na nan a ga ɗan bursin, ana ganin ka an san ɗan bursin ne?
Gaskiya mu dai basu ba mu riga.
Basu ba ku riga ba.
Sabida ba wani daɗewa za mu yi azan ba, za su mai da mu gida.
Akan haka ake.
Yawwa, dama ai sun fito da mu ne akan za mu koma gida. Mu kuma a lokacin mun sha wahala, ba mu cimma kuɗi ba, me zai sa mu koma gida?
Ba don haka ba kwa son ku koma gida.
Kawai muka bijire muka gudu.
To.
Shine haura da muka yi. To bayan mun shiga dai garin Algeria, muna ta fafutuka, muna ta Da ni da shi.
Da kai da shi? To a lokacin kun zama abokanai kenan.
Gaskiya mun zama abokanai, abokanan shawara ma gaskiya. Saboda gaskiya matsalar shi sai ta koma tawa, tawa ta koma tashi.
Tunda ka rasa wancan wanda kuka taho tare.
Na rasa aboki.
Ka rasa mace, ka rasa namiji, duka abokanan tafiya.
Gaskiya ne. To kwanan watan mu ɗaya a Algeria.
Watan ku ɗaya a Algeria.
Mun samu aiki ma, muna neman kuɗi a restaurant a wajen wata Balarabiya haka. Tana nan.
Sai da abu, wajen sai da abinci.
Wajen sai da abinci. Ma yana goge irin desk. Ni kuma wani sa'in sai in je in yi wankin kwanuka.
Wankin kwanuka.
Eh, shi kuma yana goge-goge.
Eh, aiki kuke a gurin.
Aiki muke. Watan mu 2 gaskiya bata ba mu albashi ba.
Watan ku 2.
Watan mu 2.
Me yasa?
Ban san gaskiya me yasa ba, saboda kuma ma in lokacin sallah yayi ba ta bari mu je mu yi sallah.
Ku ɗin ma?
Ba za mu je mu yi sallah.
Ba musulma ba ce? Algeria fa garin musulmai.
Gaskiya dai musulma ce, amma ba za ta taɓa barin mu je mu yi sallah ba.
Ita tana yi?
Ni dai tana yawan fita dai, ba mu sani ba ko tana sallah dai ko ba ta sallah.
Amma ku ba ku taɓa gani ba.
Ba mu taɓa gani ba.
Amma tun farko kafin ku fara wannan aiki na ɗauka kun yi ciniki Da ita cewar za ta rinƙa ba ku kaza.
Ciniki. Ta ce za ta na ba mu kuɗi duk wata, ga abin da za a na biyan ku. Sai mu mun yi hakan ne, mun nuna mata daga yanayin da muke ciki, sai ta kuma ta fake da kamar za ta taimaka mana ne, ta ba mu mafaka. Mu zo mu mata aiki, ga aiki za ta na biyan mu. To shine dalilin da ya samu.
Amma bata ba. To abinci fa tana ba ku?
Tana ba mu abinci gaskiya, muna cin abinci muna ƙoshi gaskiya.
Abinci kuma mai daɗi.
A abinci gaskiya har
A lokacin
Gaskiya.
Shinkafa kaza kenan. To lokacin ka ce ka yi bulbul.
Gaskiya dai.
Wannan raman da kai na cin wahalan shigowa.
Zaman mu a wajen wata 2 mun dawo hayyacin mu gaskiya.
Kun dawo hayyacin.
Saboda daga wannan wajen ba ma zuwa ko ina.
A gurin kuke kwana?
A wajen muke kwana. Bayan restaurant ɗin nata akwai inda ake ajiye irin store haka.
Eh, wajen kayayyaki.
Wannan ta bamu muna kwana kawai.
Ku kaɗai kuke kwana a gurin?
Kaɗai muke kwana a wajen gaskiya. Ni da shi.
To ita tana da ma'aikata ne banda ku?
Tana da ma'aikata gaskiya. Ai kan ta bamu aikin ma sai da muka fafata da ita.
Me yasa?
Kwanan mu ɗaya bakin shagonta muna roƙanta.
Kuna roƙon ta ba ku aiki.
Sabida hakan zai zame mana wata kariya da mafita na kame da ake zuwa a yi a cikin garin. To bayan bata ba mu albashin wata biyun nan ba, muka same ta muke lallaɓa ta akan ta yi haƙuri, gashi matafiya ne mu. Sannan sai ta ba mu na wata ɗaya. Ta ce ku yi haƙuri.
Kuɗin da ta baku a lokacin zai kai kimanin kamar nawa a kuɗin Najeriya?
Gaskiya a kuɗin Najeriya an canja shi zai iya yin 150,000.
150,000 na wata ɗaya.
Eh, na wata ɗaya in ka canja.
Ka san sunan kuɗin nasu?
Gaskiya da na sani, a yanzu gaskiya na manta gaskiya. Na manta gaskiya. To sai muka ajiye wannan kuɗin.
Muna tare.
Ba mu taɓa ba. Akwai wanda in ka zo za ka ɗauki kwanon da ke gabansa ka share wajen ka ɗan goge haka, zai ce ma ga wannan.
Zai baka kuɗi.
Ɗan tukuici haka ba, ya ce ga wannan. To haka muka samu dai muka ɗan tara kuɗi. Muna ci gaskiya muka ƙoshi, muka fara siyan ɗan sutura haka.
Ko ka fara canja kanku.
Yauwa, ƙanƙananan kaya muna ɗan sawa gaskiya a haka.
Kuma ba kwa shiga cikin gari kace gaba ɗaya?
Ba ma yawo gaskiya a cikin gari.
To.
Muka sa ɗan kaya ba su wuce kala uku uku ba. Muke ɗan sa sabida a gama a tsaftace wajen restaurant.
A wajen Wajen abinci. Gaskiya ne.
Yauwa, Haka ne, shi yasa dalilin da yasa muka sai kaya. To sai na nemi waya a wajen ma'aikatanta haka, ba na jin Larabci ko ji Larabci suke ji, shi ma abokin nawa gaskiya yanzu yana ɗan jin Larabci.
A lokacin.
A lokacin yana ɗan jin Larabci.
Amma kai ɗuf kenan.
Ni ba na jin Larabci.
Sai dai nuni tafiyar.
Yauwa, abokin aikin da muke aiki a zan bani aron wayarsa. Sai na sa lambar da mamanmu ta bani.
Wannan lambar da mamanku ta baka. Sai a ranan ka tuna da ita.
A'a, ina tunawa
Da tashin hankali ne ma ba ma zai baka ka kira ta ba.
Tashin hankalin da na shiga sai na tuna da mahaifiyata da ƙannena wani hali suke Ban gaya mata ba.
Cewar baka gaya mata ba kuma. Akwai wanda da yawa ma suna ta maganar cewar kamar ba su ji daɗi ba rashin gaya ma mahaifiyarka da baka yi ba, tunda mahaifiyar nan taka kai da kanka ka ce ka san ba za ta hana ka ba, sai dai kusan bacci da ya ƙare mata ne.
Gaskiya mahaifiyata rashin ban gaya mata ba ya dame ni. Kuma Yawwa, kuma hakan ban ɗauke shi a matsayin kuskure a tare da ni ba.
Daga baya. A lokacin?
Eh.
Me yasa?
Sabida mahaifiyata ko da na je na same ta na ce mata zan yi wannan tafiya, ƙwarin gwiwa za ta bani shi, amma har a zuciyarta za ta ji ba daɗi. Abin da ya sa ban gaya mata ba, kuka ne ba na so in ga tana yi tana zub da hawaye idonta.
To ai wasu suna cewa da ka gaya mata at least za ta yi maka addu'a.
Mahaifiyata a duk inda nake tana mini addu'a. Addu'ar ta ce ta sa nake tsallake duk wannan jarrabawar. Dan da ba dan ita ba ina tunanin a yanzu ba na raye.
Gaba ɗaya.
Gaskiya dai.
To ka ce ka ari waya ka kira wannan namba ɗin.
Na ari waya gaskiya, na kira ta, na sa ba ma kiranta ne ba, a WhatsApp na sa na ga ana WhatsApp da lambar.
To.
Lambar maƙociyar nata, sai na yi voice na ajiye mata.
To.
Na ce ta miƙa mamanmu dan Allah.
Eh.
To ba a yi reply ba sai bayan kwana ɗaya.
Sai bayan kwana ɗaya.
Ta je ta kai mamanmu, mamanmu ta ji. Amsar da mamanmu ta dawo min da shi tana kuka gaskiya. Tana kuka sosai. Ta ce ita tana ji a jikinta a duk inda ɗanta yake ba a cikin lafiya yake ba, a cikin nutsuwa yake ba.
Take faɗa maka.
Take gaya min a voice ɗin. Ta ce a duk inda kake na san cewa ba kwanciyar hankali kake ba, ba a natse kake ba. Kawai ina ji a jikina ne sai dai idona ya daina bacci. Ina maka addu'a duk inda kake Allah ya kare ka.
Amma a cikin voice ɗin kai da ka tura mata, me ka gaya mata?
Na gaya mata cewa daga inda na ce miki na je Katsina. Na tafi na bar gari bana ƙasa gaba ɗaya.
Ka ce mata?
Eh, na hau motoci, yanzu magana da nake maki ma ina cikin Algeria. Ta ce kana cikin lafiya. Ta ce na san nisan da kai baka taɓa ni ba. Na san ba ƙalau kake ba.
Ba ƙalau kake ba. Don haka ta ce tana ji a jikinta.
Na san da ƙalau kake a duk inda kake a rayuwa. Yace na yadda da tarbiyyar da muka baka. Sai ka neme ni. A duk inda kake kenan. Sai na sa kuka gaskiya.
A lokacin da za ka yi mata reply.
Eh, ina mata, a'a, bayan ina mata voice, first voice da nake
Eh, first voice, eh.
Sai na sa kuka ina gaya mata. Na ce kawai amsar daman da ta dawo min da shi. Ta ce min ai ba ka yi kuskure dan baka gaya min ba ne ba.
Ta ce maka?
Eh. Nasararka a kullum ba abin da nake da fata irin in ga ka cin mata. Shi ne mafarki na.
Amma ta nuna maka cewa rashin gaya mata ba kuskure kai ba.
Ta ce ba kuskure ne ba. In dai akan in cimma masana, ta san cewa take gaya min, ta san duk inda ɗanta yake yaƙinin da take da shi ba zai cutar ba, kuma in Allah ya yarda ba za a cutar da shi ba.
Ta ce maka.
A tarbiyyar da ta bani. Take gaya min kenan. Ta san duk inda nake ina tare da ita, ina tare da Ubangiji gaskiya.
Ta ce maka.
Take gaya min.
Amma kuma gashi can kusan lokacin da kake wancan sallah ma dai cikakke babu.
Gaskiya babu sallah dai cikakke, amma a duk inda nake bakina baya shiru.
Wajen salati.
Eh, kawai na riƙe wata addu'a guda ɗaya ne a duk inda nake ita ce mafita tare da ni.
Nake yin ta gaskiya.
Wace addu'a ce? Gaya ma masu sauraro su ma su ji wataƙila su riƙe.
Ina yin addu'a ce da take bani mafita, take cetata da duk wani ibtila'i da na shiga. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ce Yau ita ce ta zamto min kamar ruwa a bakina.
Kana ta yi.
In na haɗiye yawuna zan ƙoshi.
Haka.
Haka nake sha gaskiya. Voice ɗin da ta dawo min da shi take gaya min wannan maganganun, take ce min in Allah ya yarda fata na ko baka cimma nasara ba ka dawo gida lafiya.
Take gaya maka.
Eh, amma komai da ka gani wani jarrabawarsa takaitacciya ce ya cimma nasara. Wani kuma jarrabawarsa doguwa ce kafin ya cimma nasarar shi.
Take gaya maka.
Eh, doguwa ce.
Kuma wataƙila ita ma to ba a cikin kuka take gaya maka ba?
Gaskiya kuka take yi take gaya min wannan dai voice ɗin nan take gaya min. Sabida a voice ɗin da na je har na ji kukan ƙannena ma a ciki.
Su ma da take musu, da take maka.
A lokacin yauwa, a Yauwa, a lokacin da take sai take gaya mun, kana ji na? Kar ka sake a duk inda kake ƙaddararka ta zame maka rauni a tare da kai.
Take gaya maka.
Take gaya mun duk inda kake kar ƙaddararka ta zame ma rauni, ka kasance mai jajircewa kuma mai tsoron Allah, mai riƙe Allah a zuciyarsa, a zuciyarka. Saboda na yadda da kai, na yadda da ya ce na yadda da Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka na yadda da cewa kana tare da Ubangiji a zuciyarka. To ba za ka taɓa wulaƙanta ko ba ka yi nasara ba, ina da yaƙinin za ka dawo gida lafiya.
Ta gaya maka.
Take gaya mun a cikin voice ɗin nan. Ƙarshen maganar da ta yi a voice ɗin take cewa ka jajirce. Fata na a rayuwa ɗana ya dawo gida lafiya ko bai cimma wancan nasarar ba. Kar ka ɗaukar ka sa a ranka ba ka gaya min ba ya sa maka damuwa. Ko kaɗan ne haka bai dame ni ba, kuma bai sa na yi fushi da ɗan da nake alfahari da shi a ko da yaushe ba.
Wato dai kamar yadda wasu idan aka samu akasi irin wannan yaro ya kuskure za a far mashi da maganganu, mugayen maganganu. Ita sai ya zama ƙarfafa maka gwiwa take da addu'a cewar wannan ma kar ka ɗauke shi a matsayin wani abu. Kaga tana nuna cewar in ma kai mata kuskure ta yafe maka kenan.
Gaskiya mahaifiyata ta ce mini kuskure a rayuwa, duk ɗan da zai kuskure a rayuwa, ka nuna masa fusata da fushi, hakan yakan sa ya je ya yi abin da ba shi ba ne ba a
Ya kuma ɗora wataƙila akan kuskuren.
Yauwa, ya ɗora kuma akan kuskuren. A kullum ba abin da nake alfahari da shi a duniya sama da mahaifiyata. Mahaifiyata kuskure na takan ɗauke shi ba kuskure ba.
Haka. Takan maka uzuri da nasihohi da ƙoƙarin ɗora ka akan layi na gaba.
Takan mini Ta san cewa duk abin da na aikata ba don ina so nake yin shi ba. Tafiyar da na yi take ce min ma voice ɗin da na gaya ma na ƙarshe da ta ce ta san cewa tafiyar da na yi da Allah ya turo wanda zai taimake ni da ba inda za ni je.
Take gaya maka.
Sabida a kullum ba ni da burin ni a ra'ayina nake gaya mata cewa irin in zauna a cikin ƙasata. In zamto cewa ni ina da burin a harkar bal da nake so in yi Ƙasata ta yi alfahari da ni.
Musamman wannan harkar bal.
Zaɓi biyu na barwa Allah dukkan addu'ar da nake yi bai wuce ko ban yi nasarar hawa jirgi ba in je inda nake so. Yau dai a ce ƙasata na alfahari da ni a harkar bal. Ina da wannan ƙudurin ya zamto cewa ni na kawo wa ƙasata ci gaba. Na je wani mataki a harkar bal, a harkar ƙasa.
A ce kuma ga ka kai ne da kai aka kai wannan mataki.
Da ni aka kai wannan mataki. To ko iya wannan gaskiya zai sa ni farin ciki sosai. Kuma zai sa ni duk wannan damuwar ta kore mahaifiyata da mahaifina da shi kanshi baya raye.
To amma wannan voice da ta maka, kai a ƙarshe kai mata reply na ƙarshe?
Na mata reply. Na kuka.
Shi ma?
Eh, nake ce mata tabbas in dai Allah ne yake ba da rayuwa da mutuwa. Na yadda da wannan. To in Allah ya yarda ba ni nake da rayuwa ba, ba ni nake da mutuwa ba, zan dawo gida a raye cikin hukuncin Ubangiji.
Kuma a lokacin baka bata labarin duk waɗancan tarkuna da ka tsallake da ƙalubale ba. Wataƙila baka bata ko ka bata ba ƙila ba.
Ban bata ba. Ta san cewa gaskiya ina da ƙarfin gwiwa da jajircewar Da ƙarfin halin ni da zan iya tsallake kowane abu ne.
Da ƙarfin hali. Don haka baka gaya mata wannan ba.
Ban gaya mata.
Kuma in ka gaya mata ma hankalinta zai tashi.
Zai tashi, za ta daina bacci gaskiya. Na tambaye ta wani hali kuke ciki da su da yara. Ta ce min suna samu su ci abinci gaskiya.
Ta gaya maka.
Eh, da sana'ar nan da take ta wanki. Suna samun su ci abinci, su yara kuma har su je makaranta. Amma yara ba sa zuwa makaranta a nitse.
Saboda tunanin su kamar sun rasa jigon, kamar sun rasa mahaifinsu na biyu suke cewa. Kullum sukan dawo daga makaranta su yi mata kuka. Wani yaron ma wanda yake bi na haka yake gaya mata cewa abinci baya masa daɗi, karatu ba iya haikewa. Take tambayarsa me yasa, yake ce mata na rasa yaya yana ina, ko shi ma ya bi baba ne. Sai ta mai kuka ta ce a'a, muna waya da shi ya ce a gaishe da ku.
Kuma a lokacin watakila ma ba ku fara wayan ba.
Gaskiya mun kai kusan wata 5 ban yi waya da ita ba tun tafiya ta.
Tun wannan kiran da kai mata lokacin a Katsina.
Eh, tun wannan kiran da na yi mata gaskiya a Katsina.
Kusan wata 5.
Wata 5 ban yi waya da ita ba. Gaskiya. Sai na bayar reply, sai na ba ta, sai na ba wa wancan wayar tashi. To tun anan gaskiya lissafin mu sai ya ƙara canjawa.
Na me?
Na sai mun bar garin nan. Ba mu da kwanciyar hankali a cikinsa. Dama mun Eh, dama mun zauna ne.
Nan ɗin Algeria ɗin. Ku dawo gida kenan.
A'a, gaskiya ba za mu dawo gida ba. Ba gida muka dawo ba ai. Gaba muka ci.
Subhanallah.
Gaskiya ai.
Wannan guri da kuka ba kuna samun abinci ba?
Muna samu.
Bata ci gaba da biyan ku bane, watan ku nawa a gurin?
Gaskiya watan mu 4 a wajen, amma tana biyan mu gaskiya, ta dawo biyan mu matar. Ta tausaya mana, ta ga yanayin da muke ciki.
Daga baya.
Abokina ba shi da ƙudurin da ya zauna a garin nan.
Shi kansa.
Shi ma hanya ce ta zo wucewa da shi.
Ba nan ne burinsa ba.
Ba nan ne burinsa. Shi burinsa ba ya wuce min yake ga min yau shiga Italy.
Italy. Wannan wahalan da ake ci, shi ma fa ana mutuwa fa.
Eh, ya ce min ta, na ce mai ta ina za a shiga Italy. Sai ya ce min Eh, sai ya ce min ta ruwa.
Ka samu abokin aiki.
Ta ruwa za a shiga Italy. Na ce mai yaushe za a tafi?
Ka shirya matafiyin kenan.
Eh, sai ya ce min ya na ganka da ƙwarin gwiwa. Na ce ni a yanzu babu abin da nake jin tsoro. Mutuwa, mutane, babu abin da ban gani ba. Na ga gawa, na binne gawa da hannuna. Na ga bindigar da ban taɓa gani ba. An bugen da bindiga, an dake ni. To ni wace wahala ce ban gani ba? Mutuwa ce ni kawai da bata ɗauke ni ba.
Kake gaya masa.
Nake gaya masa haka. Ya ce ya sha wahala shi ba.
Shi ma kun zauna kun tattauna shi ma yadda aka yi Shi ɗan ina ne shi?
Mun daɗe muna. Shi ma ɗan Kano ne.
Ɗan Kano.
Ɗan Badawa ne.
Nan Bada.
Badawa.
Ikon Allah.
Ya bani asalinsa har gidansu.
Eh, bayan kila an dawo ma an ci gaba da zumunci.
Gaskiya ba mu dawo da shi ba.
A can ka bashi?
Shi
To, bari a gaba ma jiya aka yi muna tare da kai. Masu sauraro dai kuna jin wannan shiri na Duniya Labari, labarin matashi mai burin hawa jirgi a kashi na 7, wanda kuma kun ji dai yadda ake ta fama. Kun ji sai da aka yi wajen wata 5 sannan ya kira mahaifiyarsa. Tun da dai kusan tun da aka taho hankali fa bai kwanta ba. Kuma kamar yadda nake faɗa, ina fatan matasa ana biye da mu, musamman da ma manyan, dan kar su ce na ware su a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Ya ake ciki a wannan guri? Ka ce kun yi akalla wata 4.
Watan mu 4 a restaurant muna aiki. Mun haɗa kuɗin ɗan tukuicin da Larabawa suka zo suke mana. Kawai muka Gaskiya ba ma musu bara.
Anya ba bara kuke musu ba kuwa? To.
Kawai dai in ka zo ne za mu yi ƙoƙarin mu baka respect da girma. Mu mutunta ka. Shine abin da ya sa gaskiya Yauwa, sun gamu kuma tsaf tsaf, hankali kwance, ba tashin hankali.
Sai ɗan baku wani abu.
Ita ma abin manaja abin yana burge ta sosai gaskiya.
Mai wajen.
Yauwa, ta ga yacce muke tarere kwastoma haka.
To ita ta tsara muku cewar ga yadda za ku rinƙa yi, ga yadda za ku rinƙa yi.
Abokina ne ya tsara min, ya ce ka ga yacce za mu yi, sai mun tafi da wa'innan mutane kamar ba ma son kanmu. Sannan za mu cimma abin da muke so a tare da su. Sai suke mana wannan alkhairin gaskiya. Bayan sun mana wannan alkhairin.
A wajen akwai maza da mata ne ma'aikatan?
Maza da mata ne. To bayan ana biyan mu albashi na wata 4 da ta biya mu, muka ƙara tarawa. Muka tashi. Ba ma ta sani ba. Ranar da muka tashi ba mu kwana a wajen ba gaskiya. Muka ce mata Eh, muka ce mata akwai inda za mu je.
Da kuka haɗa kuɗin? To.
Daman shi direct ya san motar da za mu je mu hau.
Hawa zuwa ina?
Libya.
Libya?
Libya. Gaskiya inda muka je za mu hau motar, mun kwana a wajen kwanan mu ɗaya shi ma. Muka hau motar da za ta kai mu cikin Libya. Mun hau motar da ta kai mu cikin Libya.
Amma kafin ku hau motar da za ta kai ku Libya, da kuka je ya aka yi kuka kwashe kayanku daga gurin, tunda ai watakila ba kun ce mata za ku tafi wani guri ne ba za ku dawo ba?
Ai kayan da muke tare da su duka kala uku uku ne. Ya yi connection ya abokin nawa aka samu mota Hilux.
Tasha ce ko ita ma ɓarauniyar dai hanya ce?
Legal hanya ce. Ai ba abin tasha, ba mu da takardun ko tsire, ya za mu bi hanya? Ai ba za mu iya bin hanya ba sai a kama mu. Sai muka je gaskiya muka hau wannan motar.
Mota zuwa Libya.
Zuwa Libya. Wallahi tafiya ce ita ma ba ta wasa ba.
Mun yi tafiya, mun yi tafiya, muna tafiya sahara ce gashi nan mun zo rabin saharan muka ga wasu motar su ta mutu. Duk sun fita da hayyacinsu, haka za ka ga an buɗe bakin mutum ana ɗiga mai ruwa. Ya suma ruwa sai dai a ɗan ɗiga ma shi, aka kwaza ma shi ai ba ruwa. Wallahi haka muka ƙyale su a hanyar nan muka cika tafiya. Mun yi rabin tafiyan nan. Ni dai a idona inda muka tsaya ban ga iri ban gani na irgawa ta kai. Gaskiya na irga gawa sun kai 25 mata da maza. Banda gawawwakin da aka binne da sahara wanda da kayanka da komai a jiki za a haƙa sahara a binne ka.